Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙo gaisuwa ta a gare ku manya-manyan shehunnai da alarammomi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har kullum dai naku ne dai ɗan baiwa Najeriya Kano. Kamar yacce kuka saba, muka saba, kwana biyu an ji mu shiru, yanayin aiki ne da yanayin uzurruka. Duba da yanayin akwai mutane da dama wanda muka ga gabaki ɗaya abubuwansu ya caccanza, wasu ba su bin dokoki da tsare-tsare, sai ture-turen abubuwa daban-daban wanda ba mu jin daɗi irin wannan. Mutum ya ɗauko sirrin wani ya yi bayanin da ba haka yake ba. Mutum ya yi bayanin wannan abin da ba haka yake ba. Mutum ya kinkimo wancan sirrin da shi bai ma san shi ba, ya yi bayani, ya sa mutane su yi ta wahala. To duba da yanayin wasu abubuwan da yanayin uzurruka, ba mu da lokacin da za mu tsaya mu ma shiga group group ɗinmu da muke ciki na taimakon al'umma. Group group kowane gida da sunansa. Kuma malumma ne da dama, wasu da dama su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu da dama. Akwai malumma da dama wanda suna iya bakin ƙoƙarinsu sabida Allah da Annabi. Dama haka ake son mutum ɗan adam da taimako da jajircewa, ba wai hangen abin da za a baka ba. Duba da yanayin rayuwa ta zo yacce ake ciki, matsatsi ya yi yawa, muka kawo wannan babban sirri domin 'yan uwa a amfana. Shi duk abin da aka sani, kafin dama ta ƙwace ma kake amfani da wannan dama. Idan dama ta ƙwace, kuɗin da za ma ka samu ka sissiyo wasu magungunan ba ka da shi, damar ta riga ta ƙwace. To shi yasa ake ta nuna mutane a dage da addu'a da jajircewa da dafa'i da dafa'i da dafa'i da jalabi da jalabi da jalabi domin ci gaba. Ba wai sai komi ya ja baya a rayuwar mutum ba. Wani za ka same shi cikin walwala da jin daɗi, bai san irin wannan abun ba, wani baya so. Ya ganka cikin walwala da jin daɗi, wani baya so. Kai kuma ka tsaya kana ta shewa, kana ta taƙama, kana ta fankama akan Allah ya baka wata dama. Mutane da dama suke cutar kansu. Wani Allah ya ba shi dama, tamkar ya ba shi wuƙa a hannunsa ne sai ya dinga yanke mutane. Kuma duk mutumin da ka ga Allah ya ba shi dama a hannunsa, to Allah ara mai yayi kafin ya ƙwace. Idan Allah ya ara ma dama, ya baka dama, to ka yi ƙoƙari wannan damar ka bi da ita cikin damammakinka, domin ko da nan gaba ka san eh lallai damar ba za ta tafi ba. Allah yana son mai taimako, Allah yana son mai haƙuri. Ko menene akwai jarabta da kowa. In Allah ya jarabce ka da karayar arziki, sai ka yi haƙuri, ka ci gaba da gaya wa Allah. Allah in ya ga dama ya dawo ma da shi. Akwai mutane da dama waɗanda suke cikin rayuwar duniyan nan wanda za ka ga kawai rayuwa suke yi kamar ba ma gashi nan me za a ce. To shi yasa ake gaya mutane haƙuri da jajircewa a kan abu da tausayin na ƙasa da kai yakan sa arzikinka ya bunƙasa, da taimako da sadaka da kyauta yakan sa a rayuwa ka dinga ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ko da ana ma hassada, ci gaba za ka yi. To shi yasa muka kawo sirrika da dama wajen fannin karya sihiri da matsalolin jiki da tsafi da maita da koma menene, insha Allahu, domin ci gabanka. Saboda dama akwai wanda za a ce sun yi kaza, sun yi wannan, sun yi wannan. To baki ya ma yawa, sihiri ne ma yawa, sammu ya ma yawa, mayu sun takura ma. To ta yaya za ka ci gaba? Duk idan aka ce akwai ɗauri na tauraro a tare da kai ko sihiri, to zai hana ka ci gaba ne. Zai hana ka ci gaban rayuwarka ne. Amma yayin da aka ce yau gashi tauraron ka lafiya lau, duk abin da ka sa gaba za ka yi nasara.
Allah ya ce tashi in taimake ka. Abin da ya sa muka zo muka ɗan yi wannan jawabi, mun kwana biyu ba mu shishigo mun yi bayani ba, domin duba da yanayin yacce abubuwan da aikace-aikacen da ake kawowa, kusan duk aikin kusan iri ɗaya ne da za a ga wani ana taimaka mashi. Wani matsala ne na sihiri, wani sammu, wani rugujewa, wani toshewar tauraro. To shi ya sa muka ga abin ya so ya yawa a jikin mutane irin wannan problem, muka ce to za mu yi bayani akan wannan matsala domin ‘yan uwa su amfana, su ji su gani. Insha Allahu za mu yi bayani akan wannan babban sirri da izinin Allah. Insha Allahu. Wannan sirrin kamar yacce kuke gani, za ku ga wani turare cash of money, akwai kuma turaren sarauniya, akwai kuma turaren ‘yar sarki. To a wannan aikin yacce ake yi, aiki ne na dafa'i da jalabi. Duk idan irin wannan aikin ne dole sai ka haɗa biyu. Ibɗalis sihir, wato warware duk wani matsala na jikinka wanda za ka yi wani aiki domin ka yi nasara. Sannan dafa'i ya kare ma wannan duk wani matsaloli da zai kuma dawo ma jikinka. Jalabi ya buɗe ma harkoki da tauraronka. Don wannan sirrin da muka kawo, insha Allahu yakan karya sihiri, yakan yin dafa'i, yakan yin ibɗalis sihir, yakan kuma jalabi, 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 yakan yin farin jini da kwarjini wajen samun alkhairai da manya-manyan mutane. Yakan buɗe ma ƙofofin arzikinka. Wannan sirrin da izinin Allah duk wanda ya yi shi ko duk wanda ya yi ƙoƙari ya samu wannan sirrin, to insha maka Allahu zai ji daɗi. Za mu yi bayanin sa kamar yadda kuke gani, ga turaruka nan a ƙasa, akwai cash off, akwai turaren sarauniya. Idan baka samu turaren sarauniya ba, ka samu turaren ƴar sarki ma zai yi. Ga kuma akwai kafi sallama. Idan baka samu kafi sallama ba, ga turaren salamu alaikum nan zai yi. Shi yasa mukan kawo hanyoyi da dama domin ƴan uwa su ji daɗi su amfana, a sauƙaƙe musu wasu abubuwa domin ci gaba. A yacce sirrin duk ya zo, mukan yin bayani akan haka. Kuma a duk yacce ka juya shi yakan yi abin da yake so. Wannan sirrin idan ka riga ka haɗa shi ya haɗu, to insha Allahu za ka dinga ci gaba da rayuwa da kuma rayuwarka mai kyau da inganta, kuma za ka dinga ganin haske a zuciyarka, za ta dinga kyau, jikinka zai yi kyau, matsaloli za su dinga fita, alkhairi zai dinga zuwa. Don ko da an ma alƙawari, alƙawari za a dinga cikawa insha Allahu. Wannan mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, ɗan kasuwa zai iya yi, basarake zai yi, mai kuɗi zai yi, ɗan kasuwa duk ko wane ne zai iya yi, ɗan siyasa ma duk zai iya yi. Kowa ma zai iya yin wannan sirrin insha Allahu. Mun ba da dama, mun ba da okay insha Allahu, mun ba da go ahead a yi shi insha Allahu. Ga shi nan za mu yi bayanin sa dalla-dalla, a tsaya a saurara. Idan kana ji ya ma wahala, to akwai haɗaɗɗensa wanda ya zamana insha maka Allahu a duk inda kake za a iya tura ma da shi. Sauƙi ne muka kawo jama'a. Sannan kuma za mu iya yin bayani ga kuma duk wanda mun so ya haɗa da kanshi domin ya amfana ya gani insha maka Allahu. Don ƙarin bayani 07066556041. Mai magana Ɗan Baiwa, Najeriya, Kano. Ga shi cikakken bayanin sirrin insha Allahu, ga shi kamar haka.